Lafuzza na hadisi wanda suke ba masu saurin fahimta ba, ba za a yi saurin fahimtar ma'anar. Farkon wanda ya littafi a cikin garibul hadisi ko garibu alfazul hadisi akwai saɓani. Wasu suka ce Ma'amar ibn Musanna ne, shine Abu Ubaida, wanda an samu saɓani da yawa a game da yaushe wa fati. Akwai masu cewa yi wa fati 210, akwai masu cewa 211, akwai masu cewa da 12, akwai da 15, akwai da 21. An gamu dai akan cewa shi sanda ya wafati ya doshi shekara 100, ya daɗe a duniya. To, wasu kuma suka ce a'a, farko wanda ya littafi a wannan ilimin shine na rubunu Shumayyilin, malami babba wanda ya wafati shi 204, yana wajen shekara 80 a duniya. Zantuka biyu ne aka samu akan wannan. Wanne ne farkon? An san dai duk lokacin su ɗaya, sun haɗa zamani, to kuma kowannen su a ciki yayi littafi a wannan ilimin. To amma sai aka samu saɓani, to waye ya fara ɗayan yi? A wasu malaman sun bi wa'annan, daga baya aka samu wa'ansu wanda suka bi wa'annan. Amma a yau fa, in ji Jalaluddin Suyuti, ba littafi na garibu alfazil hadis da ya kai kamar Nihaya ta Ibn al-Asir. Ibn al-Asir da ya zo daga baya ya yi littafin da yake ya haɗa duk waɗanda suka gabata, wanda shi Ibn al-Asiri, wato Abu Sa'adat Mubarak, sunansa na gaskiya Mubaraku Mubarak, ya yi wafati hijira ta 606. Yan uwa ne guda uku wanda kowanne a cikinsu ana kiransa Ibn al-Asiri. Akwai shi wannan wanda yake malamin hadisi ne babba, shi ya yi Jami'ul Usuli, wanda Tajul Jami'ul Usul ɗin nan kamar daga ciki aka rairayo. Tajul Jami'ul Usul kamar daga wannan Jami'ul Usul din na shi a wato Abu Sa'ada ta aka rairayo. To akwai kuma dan uwansa malamin tarihi babba wanda ya Kamil fi Tarihi, ya kuma Usdul Gaba fi Ma'rifati Sahaba, ya wasu littattafan da yawa na tarihi, wanda shi dan uwan nasa ganinsa ya fi karkata ga tarihi. Akwai ƙaramin su kuma wanda shi ya fi karkata ga balaga, shi ya Almasalus Sa'is, Almasalus Sa'is. To su uku ne, wato shi wannan shine babban nasu. Wala kalla hasu hakika na rairayo Nihaya ta Ibn al-Asiri tare da daɗe-daɗe to da za a lissafa, na yi ƙare-ƙare, in ji Jalaluddin Suyuɗi a ciki. Ya kamata ka kula da wannan ilimin, kada ka kutsa masa da zato. Ba daidai ba ne ka ce za ka fassara wata kalma da ta zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama alhali baka tabbatar da ma'anarta ba. Dan ko in ka fassara kawai manzon Allah ƙarya. Shi yasa a kiyayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ba daidai ba ne ka ce za ka rataye da wanda ba malamai ba ne a wannan ilimin. Lalle ne ya zamo waɗanda suke masana za ka dogara da su, kamar yadda a kome ma a inna ma yakunu ruju fi kulli ilmin ila ahlihi. A kowane ilimi ana komawa ma abotansa ne. Ke abin da za a fassara hadisi da shi shine abin da yake ya zo ta wata hanya ko ya zo ta wani sahabin ko mai ruwaya gar haka suka hakaito. Na? Ɗaya na dama ai shi ba yana kawo misalan ba, amma in kana so misalan da yawa ka koma ga Hidaya. Hidaya ita ta fi kowanne kawo misalan, kamar kuma Misbahur Rawi shi ma ya kawo wasu misalan yawa, amma ita Hidaya ta fi kawowa don ta kawo wajen misali 50 na irin wannan, kamar irin su bazuhun su duhu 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 bin duhani fassara, an fassara shi da duhanu. Wa hairu ma fassartahu bil walidi ka duhi bid duhani libni sa'idi.